Gashi dai mu 'ya'yan shi ne, amma ya ɗauke mu kaman abokan shi ne. Yakan kira mu mu fira, a yi raha, kamar dai yadda dai jama'a suke gani a bidiyo a karatu. Na'am, lallai mahaifina ne, wanda a cikin 'ya'yansa ni ne na biyar, amma kuma a maza ni ne na uku, insha Allah. Lallai dai sai dai mu gode ma Allah, sakamakon cewa ba mu taɓa tunanin za mu riski irin wannan lamari kuma a wannan lokacin ba. Duk da cewa dukkanin abin da Allah ya tsara, to hakan nan dole babu makawa. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya intikali, to babu wani wanda ba zai ba. Amma dai mun ji daban gaskiya. Lallai yanda naga jama'a sun taru, sun taru, irin taruwan da aka yi wanda ko maulidinsa ba a yi, hakan ya sa na ƙara jin daban, sai nake ganin kamar ma maulidinsa ne kawai ake, saboda irin wannan ne kaɗai muke ganin jama'a irin wannan. Kuma hakan ya sa na ƙara jin wani abu na soyayyen annabi irin yanda yake ji, saboda soyayyen shi da annabi ta jawo mai haka da hidiman shi da annabi. Lallai abun da in na tuna nukan ji hawaye ya zo mun. Gashi dai mu 'ya'yan shi ne, amma ya ɗauke mu kaman abokan shi ne. Yakan kira mu mu fira, a yi raha, kamar dai yadda dai jama'a suke gani a bidiyo a karatu. To mukan yi irin wannan zaman bai ɗaure mana ko kuma kaza kaza. Kuma wallahi rayuwarmu da shi mun ga karatu, sakamakon shi shehu ba wai mai kuɗi bane irin yadda jama'a suke taɗi. A'a, idan ya samu kuɗi a rana yakan kasa ne kashi uku. Kashin farko ya hidiman iyali, kashin farko ya raba ma jama'a kyauta, kashi na biyu kuma zai ijiye ne na maulidi. Tarin shekara yake ma maulidin shi. Wannan maulidin a yau aka saukai, ji aka ce an yi, to a yau zai fara tarin na shekara mai zuwa. Ba wai kuɗin a dunkule suke zuwa mai kawai soyayyen shi da annabi ne ya ja mai haka.